أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. والحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, barkanku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi wanda suka shafi addinin Musulunci da kuma hikinkimu na magabata. Alhamdulillahi, kuna tare da mu akan fassarar mafarkin malamai a yau insha Allahu. Wadda da yawa daga cikin 'yan comment section sun tuturo mana tambaya cewa su wane ya yi mafarkin su Sheikh Dahiru Bauchi, su Sheikh Sharif Ibrahim Sale, su Profesa Makari, da dai sauran manyan malamai irin su Dr. Profesa Umar Sani Fagge. Wasu kuma za su turo mana cewa sun yi mafarkin Sheikh Jafar, a Malam Albani, su da irin su Sheikh Rijiyar Lemo da dai sauran wa'innan manyan malamai da suke da'awa a cikin wannan ƙasa tamu. Da yawa suna cewa sun yi mafarkai irin wannan. To idan an yi mafarkin irin wa'innan mashhuran malamai, menene fassararsa? Akwai wanda shi ma ya turo mana tambaya, ya ce ya yi mafarkin Sheikh Isa Ali Pantami. Duka dai mun sassami irin wannan tambayoyin. To insha Allahu yau dai masu wannan tambaya ga abin da zai share musu hawaye insha Allahu. Shi mafarki na malamai idan an yi shi yana ɗauke da ɗaya daga cikin ma'anoni guda shida. Ma'ana yana ɗauke da ma'anoni guda shida ne, amma kuma ga sunan za a ji su insha Allahu, duka suna da bayanai a kansu. Abu gaba ta farko daga cikin mafarkin malamai, idan an yi mafarkin malamai, ko malami ɗaya ko malami biyu ko malami uku dai yayi sama, so wannan mafarkin wannan malamin, idan mutum ɗalibin ilimi ne, mafarkin yana nuni zuwa ga samun ilimi da kuma hikima ta rayuwa. Don haka duk wanda ya yi mafarkin wani daga cikin malamai, to wannan mafarki nasa alama ce ta cewa in shi ɗalibin ilimi ne, in Allah ya yarda zai sami ilimi a harkar da yake kai, zai sami in boko yake karanta. Malaman kuma misali ko da malamai ne na boko, so idan har mutum ya yi mafarkinsu kuma ya zama yana karatu na layin boko ɗin, to ana nuna masa in Allah ya yarda zai samu wannan ilimi da yake nema, sannan kuma zai samu ƙarin hikima. Don haka shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna ma yakshallaha min ibadihi ulama. So wannan aya za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala ya jero wasu abubuwa na ilimi, wanda wasu ilimi ne na tsirrai, wasu ilimi ne na duwatsu, da ma'ana da ke bincike a ƙarƙashin ƙasa, ilimoma dai da yawa. Don haka shi kansa Allah da ya ce inna ma yakshallaha min ibadihi ulama, masu tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai. Ba iya malaman addini Allah yake nufi ba, iya nufin duk wanda ya zurfi ya yi zurfi wajen bincike zai ci gaba da gano girman Allah da ƙudurarsa da isar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin dukkan ilimin da yake bincike a kai. Don haka idan an yi mafarkin malamai ko da na boko ne, to shi wannan ɗalibi ana nuna masa in Allah da zai samu ƙaruwar ilimi, sannan kuma zai samu hikima a cikin rayuwarsa. Wannan gaba ta farko kenan. A gaba ta biyu kuma, a mafarkin malamai ko wani malami daga cikin malamai, mafarkinsa yana nuni zuwa ga nasiha ake yi wa shi mai wannan mafarki da kuma tarbiyya. Ma'ana idan har ya ga malamin yana aikata wani abu To wannan abu da ake aikatawa ana nuna wa shi mai mafarkin ya dage dinga aikata irin wannan abu. In kuma wani aiki ya ga malamin yana yi mummuna, to ana nuna masa ya yi ƙoƙari ya nisanci wannan abin da ya ga malamin yana yi. Ana gwada masa tarbiyya ta gari ne da kuma nasiha, ya dawo ya dinga yin abin da zai yarda da Allah, ya nisanci abin da kuma aikata shi zai zama ya fusata Allah, ya zama fitina ga rayuwarsa. A wannan gaba ta biyu kenan. A gaba ta uku kuma, shi mafarkin malamai yana nuni zuwa ga samun daraja da matsayi. Idan har ya zamana cewar mutum yana neman ilimi ko kuma shi malami ne, sai mafarkin wasu mashhuran malamai sanannu, to yana nuni zuwa ga wannan bawan Allah zai samu ɗaukakar matsayi, zai samu daraja, zai samu kima a idan mutane. Jama'a za su dinga amince masa da a bukatunsu, jama'a za su dinga neman sa, jama'a za su dinga karrama shi, jama'a za su dinga ba shi matsayi da girmamawa. Don haka sai ya ci gaba da addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar masa da abin da ya gani a cikin wannan mafarki. A gaba ta huɗu daga cikin fassara mafarkin malamai, a mafarkin yana nuni zuwa ga tsarkin zuciya da kuma samun kusanci da Allah. Idan har mutum ya yi mafarkin wani daga cikin malamai, to wannan mafarki nasa yana nuna masa cewa zai samu tsarkin zuciya kuma zai samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana dai zai imaninsa zai ƙaru, zai ci gaba da yin abubuwa masu kyau, zai ci gaba da yin abubuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, zai kuma nisanci abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Wannan shine zai ƙara jansa ya ƙara kusata shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala a saɓan Allah yana sa bawa ya ƙara nisa da shi, a kuma aikata aiki na da'a da biyayya ga Allah to yana sa bawa ya ci gaba da samun kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyar daga cikin mafarkin malamai, gaba ta biyar, mafarkin malamai, idan har ka yi mafarkin wani daga cikin malamai, sai kai mafarki wannan malamin gashi nan ya karɓe ka, yana farin ciki da kai, kuna magana da shi cikin farin ciki da jin daɗi, to wannan mafarki naka yana nuni zuwa ga samun albarka da samun alkhairi da samun nutsuwa da samun ci gaban rayuwa. Da kuma idan har malamin abin da kaga yana faɗa maka abu ne wanda ya zama kamar na alkhairi, to ana kwaɗaitar da kai cewa ka dage ka dinga yin wannan aikin alkhairi din, ka dage ka dinga yawan yin aikin alkhairi. In fa malamin yana farin ciki da kai, to mafarkin yana nuni zuwa ga albarka ne, rahama ne ta Allah da ci gaba da kuma soyayyar Allah gare ka. Wannan shine. A gaba ta shida kuma ita ce, idan ka yi mafarkin malamin ko malaman, sai ka ga malaman, a misali sai kai mafarki malamin gashi nan ya fusata, ransa a ɓace da ya ganka, hankalinsa ya tashi ko ya ɓata rai ko ya canza fuska, yana dai yin maka wani abu na kamar nuna ɓacin rai ko damuwa, an gane? To wannan yana nuna shi mai mafarkin nan akwai wani zunubi da ya yi, Allah yake son ya nemi gafararsa, ko kuma shi wannan mai mafarkin yana aikata wasu abubuwa wadda ba musulunci baya so, ko yana bin wata hanya wadda addini bai yarda da ita ba. To wannan mafarki nasa ana nuna masa cewa ya yi ƙoƙari ya gane cikin rayuwarsa akwai wani abu mara kyau da yake wanda Allah baya so, ya yi ƙoƙari ya nisanci wannan abin, ya dawo ya dinga yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yarda da shi. Wannan shine zai fi zama alkhairi gare shi. Wannan shine insha Allahumma rabbi. Za mu haƙur haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya yafi mana. Wanda duk ya ga wannan mafarki da muka fassara daga farko har zuwa ƙarshe, kar ya manta da yi mana comment da sallallahu alaihi wasallam don mu samu kanmu a cikin rahama.
Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.